Wannan tsiro ko itaciya da ake gani tana da abun mamaki, domin itaciya ce wacce take sensitive to human touch ko sensitive to human contact. Duk sanda mutum ya taɓa ta, sai ka ga ta noƙe, ko ka ga ta dunƙule hannunta, ko ta yi ƙasa. Wannan ba ƙaramin abun ta'ajibi ba ne. Ita dai wannan itaciya ana ce mata Mimosa pudica, shi ne ainihin abin da ake ce mata da Turanci, amma tana dangin mimosa, kuma tana dangin abubuwan da ake cewa pea, ma'ana wake, waken suya ne, waken ci ne, da sauran ire-iren dai wake, su green beans da sauransu. Ana samunta a kudancin Najeriya, kamar a ƙasar Yarbawa, shi ya sa ma suke ce mata corn mba misali, wai kamar yara kenan suna ce mata ga mijinki nan, ma'ana ki kama kanki, ko kuma ya kamata ki nuna jin kunya ko wani abun nan. Shi ne abin da suke faɗa, ko kuma suna gaya mata ne kamar wai ta rufe tsiraicinta. Amma dai wannan maganganu ne irin na yara, wanda wani da muka yi hira da shi yake gaya mana, wanda ɗan asalin kudancin Najeriya ɗin ne. Kamar dai yadda ake gani, ana taɓa ta za ta noƙe. Wannan ikon Allah ne, kuma haƙiƙa ita wannan fulawa ko kuma tsiro tana da wani makamancinta, wanda shi ma mai abin ta'ajibi ne, wanda da Turanci ana ce masa pitcher plant. Ita pitcher plant tana da wani danƙo-danƙo ne wanda ƙudaje suna mammaƙalewa a jikinta, kamar tana kakkama su ne, kamar wani tarko ta ɗana musu. Amma ita wannan Mimosa pudica ta bambanta da waccan, domin ita da mutum ya taɓa ta ne take noƙewa. To in dai da ranka za ka sha kallo, wannan ikon Allah ne. Za mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan bidiyoyi wanda suke muhimmai, masu ilmantarwa da nishaɗantarwa a wannan tasha tamu mai suna Taɓa Kiɗi. Domin ci gaba da kasancewa da wannan tasha, danna subscribe domin ci gaba da samun sabon sanarwa idan mun sako sabon bidiyo mai amfani, sai a danna ƙararrawa. Taɓa Kiɗi.